Baba Suda, Sarkin Labari.
Gashi can ta kace me tsakanin gwamnan Kano da rundunar 'yan sanda a nan Kano. Mutan gari, kuna ina ku kawo ɗauki?
'Yan sandan nan da suka tafi ai suna da gaskiya.
To kuna ina mata kuke bari 'yan uwanku mata suna hakan?
Wani ba lalle ne matsuwa ya yi ba, ya zo ne don ya cutar da kai.
Bayan su kuwa da zamiya akan batutuwan, za kuma mu kawo muku bitar rahotannin 'yan zazu. Sai ku biyo mu a cikin shirin domin jin ci gaban labarin da ma ƙarin wasu labaran. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Kuma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Majalisar Shura da gwamnatin Kano ta kafa ta sanar da dakatar da Malam Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph daga yin wa'azi. A wani taron manema labarai da sakataren majalisar Alhaji Shehu Wada Sagagi ya yi a ranar Laraba, ya ce an dakatar da Malam Lawan ne domin ba shi damar zuwa gaban majalisar tare da kare kansa daga zarge-zargen da ake yi masa na yin kalaman ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma an buƙaci iyaye da su dinga mai da hankali wajen baiwa 'ya'yansu ilimin addinin musulunci, musamman ma karatun Alƙur'ani mai girma da kuma koya musu soyayyar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buƙatar hakan ta fito ne ta bakin shugaban makarantar Alfutuhatul Islamiyya da ke unguwar Sagagi a ƙaramar hukumar Birni, kuma shugaban sashen bada bashin kuɗin karatu ga ɗaliban jami'a. To shi kuwa masanin tattalin arzikin nan da ke kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi nan Kano, Dr. Aminu Idris Rabau, ya ce akwai buƙatar ƙasar nan ta dogara da kanta a kan ɓangarori daban-daban ta yadda za ta rinka samun bunƙasar tattalin arziki a ƙasar nan. Dr. Aminu Idris Rabau ya bayyana haka ne yayin ganawarsa da gidan rediyon Dala FM a Laraban nan, lokacin da yake tsokaci kan jawabin da shugaban ƙasa ya yi na cewar an samu bunƙasar tattalin arzikin ƙasar a wani ɓangare na bikin cikar ƙasar shekara 65 da samun 'yancin kai, wanda ta samo asali daga shekarar 1960 daga Turawan mulkin mallaka. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
An gaida mai karatun labarai, yanzu kuma sai sakonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda wasu amare da ƙawayensu suke shiga irin wacce suke so a lokacin dina, wato sai sanda za su haɗe da su da abokan ango su ya su, tunda dai su inna da baba ko dattawa ba zuwa suke ba, tare da jakada ta su Idris Idris.
Za mu fara da ra'ayin Firdausu Ibrahim Na'ibawa, inda take cewa gaskiya bai kamata ba, Baba Sudan, amma ya kamata iyaye su tsaya tsayin daka wajen kula da kayan da 'ya'yansu amare suke sawa. Saƙon Khadija Idris Hotoro kwacewa take, Allah ya kyauta Baba Suda, tabbas mata suna shigar da bata dace ba lokacin bikinsu. Baba Suda, lamarin haka yake, amma babban abin da zai ɗaure maka hankali shine angon da iyayen amarya suna gurin amma ba sa yin magana. In ji saƙon Balarabe Abba. Suleiman Inusa Kibiya farawa ya yi da, i gaskiya Baba Suda, hakan ba daidai ba ne. Gaskiya wannan abu ni kaina yana ci min tuwo a ƙwarya, a cewar Karima Hafiza. Yayin da kuma saƙon Hawwa'u Muhammad ke cewa, wannan abu yana bani mamaki sosai, wallahi ina jin kunya. A dinga shiga mai kyau shine mutunci, wannan ra'ayin Husaina Dalhat ne. Baba Suda, aini na fi ganin laifin iyaye wallahi, a cewar Muhammad Junaidu. Sai dai mu ce Allah ya shirya mana zuri'a, in ji saƙon Maryam Sale. Bari mu karkare da saƙon Maman Nihal Abdul, inda take cewa wasu ai shigar Turawa suke kwaikwaya.
Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin mata ke fuskantar ƙalubale yayin da buƙatar shiga banɗaki ta kama su akan hanya. Shiga banɗaki dai wata buƙata ce ta yau da kullum da babu wanda zai iya kauce mata. Amma sai dai ta fi zama ƙalubale idan ta riski mata a waje. Sau da dama matan kan fuskanci matsala idan suka shiga kasuwa, makaranta ko wurin aiki ko tafiya akan hanya. Sannan buƙatar shiga banɗakin ta taso, rashin isassun banɗakuna masu tsafta ko kuma rashin samun wuri na musamman ga mata kan jefa su cikin halin kunya da rashin jin daɗi har ma da matsalolin lafiya. Tunda dai sanannen abu ne su jinsin mata ba kasafai suke jure riƙon biyan buƙatar ba, ko yaya ya matse su yanzu yanzu za su sake shi. Idan sun yi ƙoƙari sun jure sun riƙe, to na ɗan lokaci kaɗan ne, daga ya tsawaita sai labari ya sha bamban.
Wasu daga cikin matan sun koka cewa idan buƙata ta matso su ko gidajen 'yan uwansu mata ba sa samun damar biyan buƙatar tasu. Saboda idan suka je gidansu suka ce don Allah a taimaka musu za su shiga banɗaki, sai ka ji matan suna cewa da mutum a banɗakin, haka za ka yi ta jira har sai ka haƙura ka tafi. Wasu kuma kai tsaye za su ce musu su fa baƙin da ba su sani ba ba sa shigar musu banɗaki, ko da kuwa mutum yana tsananin buƙatar shiga banɗakin. Amma dai 'yan uwa mata ba ku kyauta 'yan uwanku mata ba. Duk da dai wasu tsoron kar a je daga shiga banɗakin sai a bar su da jangon. Amma dai kafin mu ji nasu hanzarin, za mu fara da yadda jakadiya Abida Suleiman Mai Labule da Rukayya Aliyu Bello suka jiyo mana ta bakin matan da idan buƙata ta shiga banɗaki ta kama su a wajen da ba gidansu ba, yaya suke yi?
Inda gida makota kusa da wanda inda ka je shi ka samu shi ka shiga. In ka shiga kai sallama ku ga da masu gida, ka ce dan Allah zaka shiga ban ɗaki. To idan in ka Allah aka da ɗan kirki sai ta ce ka shiga, in Allah aka da ɗan kirki bai ta ce ai da mutum a ban ɗaki ke sa hana ka shiga.
Shiga nake wani gidan in yi sallama in ce dan Allah zan dan shiga, uzuri ne kama. Amma wani su suna barin mutane, wasu kuma ba sa bari, sai su ce musamman ma in ba su san ka ba wallahi ba su baka ba. Amma wasu su ce to shikenan ka shiga ba matsala.
Na taɓa zuwa kasuwa ina ta jin fitsari da ba yadda na haka nan na matsa abina dan ban ga inda zan je in yi fitsari, dan ko gidan wanka ma ni ban yarda in je in ce zan je in yi fitsari ba.
To ko shin me yasa wasu daga cikin matan ba sa yarda a shiga banɗakunan nasu? Ga dai zantawar da jakadiyar Suda Amina Ahmad Tijjani.
Gaskiya dai ba ma ba su, saboda wani sa'in duniya ba yadda mutum sai ya shigo da haka ya cutar da kai. In kuma ya danganta da yanayin mutumin da zaka gani ya kama uzuri, dole ka bashi ka bashi. Akwai wanda kuma kana ganin shi kashin ba uzurin ba ne ba, dai wani abu ne daban.
Wani ba lalle ne matsuwa ya yi ba, ya zo ne don ya cutar da kai. Wani kuma za ki ga a matsayin yake, ka kuma baka sani ba saboda gudun wannan abin da yake faruwa. Saboda gashi na duk muna ji akan kafafen yaɗa labarai. Idan mun ga kuma mutum lafiyayye ne haka mun mai idan dan sani sani, to amma gaskiya ba mu cika ma bari ba saboda duniyar ta canja.
Ita kuwa wata ta bayyana wa Suda cewa ita da buƙatar shiga banɗakin ta kama ta, ba ma ta san sanda ta shige banɗakin maza ba. Abdulkadir Musa Magashi jami'in lafiya ne da ke asibitin Ɗan Maliki ya bayyana dalilin da ya sa matan suke hana shigar musu banɗakin.
Dalilin da ya sa wa'ansu da yawa ba sa goyon bayan a dinga shigan musu da banɗaki kowa da kowa, saboda wani idan ya shiga maimakon ya fitsari ko kashi a ciki sai ya a waje. Kuma in an je ana ɗaukan cututtuka masu yaɗuwa, ana son in mutum zai shiga a wanke da kuma a yi disinfected ɗin gurin, a sa abubuwa masu kashe ƙwayoyin cututtuka da komai. Wannan shine abin da ya kamata a kula da su kafin a yi a shiga banɗakuna irin wa'annan na kowa da kowa. Shi isa wa'ansu mutanen suke hana shiga banɗakin, saboda wani yana da gandar kulawa ko wankewa. Ya kamata duk wanda ya shiga a gyara, a wanke, kuma a sa chemical ɗin da ake gyara banɗaki a wanke da su kafin wani ya ƙara shiga.
To labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Adala FM Kano, kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Facebook ɗin Adala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu fara da ra'ayin Nazifi Nazi na garin Ja'in. Ya ce cikin direbobi akan samu watakila idan an je gidan mai suna tsayawa ko da mai buƙatar zagayawa. Amma wasu kuwa abin ba a cewa komai, kawai su dinga jika ararraɓi suna sha kafin tafiya saboda tsaro. Daga nan shi ma abin sai ya ba shi dariya domin bushewa ya yi da ita. Maryam Ɗanliti kika ce ai akwai babbar matsala idan haka ta faru da mutum yana hanya, amma dai idan ana sallah ba a cewa komai. Daga nan sai ta daga hannu ta rufe idanu, wana ta tuna wani abu da ya taɓa faruwa. Aminu ya Hussein Magashi ya ce ai babba su da su mata ba kamar maza ba, idan buƙatar hakan ta taso. Sukan yi sallama kowane gida inda suka je su kewaya, in sun gama su sallama da gidan su yi gaba abinsu. Malam Musa Rafin Kuka ya ce mata ne ba su cika jure wannan buƙatar ba, shi yasa in za mu tafiya muke faɗa cewa da mai buƙatar yin wani uzuri ya je ya yi komai ƙanƙantar uzurin. Abdullahi Wali na garin Zawa ciki ya ce wannan gaskiya ne baba su da akwai babbar matsala musamman ga mata a wasu guraren da zai ka ga wasu matan suna shiga gidaje su roƙi alfarma idan buƙata ta kama su. Daga nan sai ya ajiye zuciya ya ce Allah dai shi kyauta, ya rufe hancinsa ya fita a guje, kai ka ce zai tafka nutso ne a cikin ruwa. Sufiyanu Mustapha Gaya shi ma ajiye zuciya ya ce wannan abu yana ciwo mutane tuwo a ƙwarya musamman ma mata. Sai mutaka MTK Shehu ta kai ya carab ya danne maganarsa da cewa abin fa sai a hankali, amma tabbas ya kamata a samar da bayan gida a gurare da mutane suke taruwa kamar kasuwa, ma'aikatu, masallatai da sauransu, wanda idan kana da buƙatar hakan ta taso salin alin sai ka leƙa ka biya buƙatar ka. Inyas mai gida na garin gyaran ya ce wannan uzurin yana gaba-gaba a cikin manyan uzurruka da suke daga hankalin masu tafiya musamman wanda ba su saba ba.
Yana da kyau a dinga yi wa juna uzuri a wannan lamari, idan wanda yake cikin yanayi sun nemi uzuri cikin al'umma a dinga yi musu. Suleiman Inusa Kibiya ya ce shi dai ba zai iya cewa komai ba domin magana ba da shi ake ba, zai gida a gefe guda yana jin sauran takwarori na buga muhawara. Amma dai Shamsiya Muhammad ta ce idan tafiya ta kama ni ina shan wahala sosai domin kuwa bana ci ko shan komai har sai mun sauka cikin ikon Allah wanda shi ke da kowa kuma da komai. Sha'ibu ta tau na so ɗaukar ra'ayinka amma dai tunda ba da kai yake buga. Fa'iza Lawan Sheshi tana cewa wayyo, daga nan sai ta ɗora hannu a ka. Hakan ta faru da wata mata ta bugun ƙofa tun kafin buɗe cewa take yi sauri ki buɗe abin nan nake ji, kafin buɗe tsinci ya sha bamban. Daga nan sai Fa'iza Lawan ta fashe da kuka. Na so ɗaukan ra'ayoyi masu tarin yawa musamman na Esperial ɗin da Annisa'u ke samu, musamman Aisha Ridwan GY da Kairat Abubakari da Murja Umar Ƙofa da dai sauran dukkanin 'yan uwa mata irin su Aisha Dauda. Amma dai lokaci ba zai bari ba. Kuna iya tattaki zuwa shafinmu na Facebook domin ganewa idanunku irin martani da aka tanka a cikin wannan mandu'i na wannan rana. Gare ki Fagam.
Sani da ƙoƙari baba, za kuma mu tsaya a kasuwa domin karɓar saƙonnin talla. A nan kuma a yau ne ƙasar nan take cika shekaru 65 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Birtaniya tun daga ranar 1 ga watan Oktoban shekarar 1960. Tun bayan samun 'yancin kai, ƙasar dai ta fuskanci manyan sauye-sauye a ɓangaren siyasa, tattalin arziki, tsaro zuwa ga ci gaban al'umma. A yayin bikin ne a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a nan Kano, aka jiyo gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi tir da Allah wadai da abin da kwamishinan 'yan sandan jihar CP Ibrahim Adamu Bakori ya yi na ƙauracewa zuwa wurin faretin bikin ranar 'yancin kan gami da umarni ga jami'ansa. Su ma suka ƙauracewa halartar wurin, lamarin da ya fusata gwamna Abba Kabir Yusuf kasancewar aikin jami'an 'yan sanda shine kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Amma dai aka ga dukkaninsu sun ƙauracewa wurin. Gwamnan dai cikin fushi ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan al'amarin. Injiniya Abba Kabir Yusuf dai ya buƙaci shugaba Tinubu da ya sauya kwamishinan kan abin da ya yi, wanda gwamnan ya yi kira da rashin ƙwarewar aiki. A don haka ne yake da buƙatar a sauya shi ɗin. To ko yaya al'ummar gari suke kallon batun na ƙauracewa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da kuma jami'an su zuwa wurin taron bikin ranar 'yancin kan da aka gudanar yau a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata? Ga ra'ayoyin wasu daga cikin mutane da jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa ya zanta da su a nan Kano.
Za a ce gwamna kuma ya zo guri, abin da ake ƙara hassasa tsaro ake fa ake magana akan za a ƙara tsaro. Yanzu to shi yana zuwa kuma masu tsaron suna tafiya, to kenan wa za a ba tsaro? To mu talakawa gefe guda me ya za mu ce to?
A ra'ayina ina bayan gwamnatin Kano, saboda in aka ce wannan hukuma ce musamman ta tsaro kowace iriya ce, to hukuma ce fa ta al'umma. Ku ba al'umma kariya shine aikin ba ku siyasa ba. Siyasa ba ta hukuma ba ce musamman ta tsaro. Idan kuka shigo da siyasa to tsaro ba zai samu ba.
'Yan sandan nan da suka tafi ai suna da gaskiya, saboda an ce lamba ɗaya yayi magana shugaban ƙasa, kaga shi ma ai yana ƙarƙashin lamba ɗaya, duk da dai shine shugaban jiha, ai kuma ya kamata yayi biyayya akan lamba ɗaya.
To ko ina mahangar masana harkokin tsaro akan wannan batu? Ga masanin tsaron nan Kaftin Abdullahi Bakoji Adamu mai ritaya.
Rashin ganin jami'an ɓangaren fareti ya haifar da tambayoyi da jawo hankalin jama'a cewa akwai wata a ƙasa ta rashin fahimta ko kuma tasirin siyasa a cikin al'amarin. Abin lura shine tsaro ya kamata ya kasance ba siyasantar da shi ba, domin tsaro na kowa ne, 'yan siyasa, masu mulki da talakawa baki ɗaya. Saboda haka rashin daidaiton sadarwa tsakanin hukumomin tsaro da ofishin gwamnati na iya kawo irin wannan gibi wanda a ƙarshe ya jawo rashin fahimtar juna har ga idon jama'a. Duk da cewa an samu tsaro gaba ɗaya a wurin taron kenan, rashin kasancewar jami'an a fareti ya rage kimar taron daga mahangar tsaro da kuma girmamawa.
To akan batun dai mun so mu ji daga ɓangaren rundunar 'yan sanda a nan Kano, inda wata majiya daga rundunar ta shaida cewa rashin ganin kwamishinan 'yan sandan da ma jami'an nasa a wurin taron na da alaka ne da umarni da suka samu daga sama, sakamakon soke gudanar da fareti tun daga matakin ƙasa a yayin gudanar da bikin ranar 'yancin kan da gwamnatin tarayya ta yi. Yanzu kuma sai rahotanni daga 'yan zazu tare da jakada Abubakar Sabo.
To sanda ƙoƙari Fagam.
To a wannan rana dai fannin namu na rahotanni daga 'yan zazu kusan kafitanin sama iya cewa duba yayi akan taya murnar ranar 'yanci da ta kewayo, inda a Laraban nan wacce take 1 ga watan Oktoba na shekarar 2025 ƙasar nan tamu Najeriya ke cika shekaru 65 cif da samun 'yancin kai. Hakan ce ma ta sa abokin aiki Yusuf Nadabo Ismail ya ziyarci unguwar Tudun Rubaɗi don jin yadda al'ummar yankin ke kallon wannan rana.
Abin da za mu iya cewa dangane da wannan biki da ake yi na samun 'yancin Najeriya, to ai mu ina ganin kamar ma ba a Najeriya muke ba, domin magana ake an samu 'yanci, ai mu duk wani abu da aka sani na rayuwa ma a tsari na gwamnati na shugabanci ba mu san da shi ba, ko in ce ba mu da shi a wannan ya mana kaura, mun yi nesa da shi gaskiya. Duk girman garin nan wannan mazabar ba mu da primary school da secondary school na gwamnati, ba mu da ko guda ɗaya a garin nan. Sannan in ka duba yanayin hanya, ka ga yacce ka zo, ba ma sai na gaya ma wani abu dan ba a yi ruwa ba, kuma wajen sati 2 yanzu ba a yi ruwa ba, amma in aka yi ruwa kila ma kai ma da ba za ka iya zuwa ka yi wannan rahoton ba.
To shi ma Hassan Mamuda ya ufa a rahoton nasa akan ranar 'yancin kan ne, inda shi kuma ya nufi unguwar Maidile.
Allah ya kawo mana waɗanda za su tausaya mana kamar yadda na baya suka tausaya mana.
Duba da cewar hali da ake ciki, kamar yadda kai batu ka faɗi wasu daga ciki, ina batun irin na cin yau da goben nan da ake ciki?
Yanzu akwai sauƙi da ɗan ya shigo, wannan abu ne daga Allah.
To kamar dai yadda na faɗa, duka abin yau kusan ɗaya ne, domin shi ma abokin aiki Adam Abubakar Indallahi batun ranar 'yancin ne.
A ce ɗan Najeriya zai fitar da kusan 1000 a ce sai litan mai, wannan abun ai ana duba gamata gwamnati ta duba. Misali subsidy. Subsidy abu ne wanda duniya tana yi. Za a zo a ce muku ba a yin subsidy, amma duk duniya ta ci gaba da take son talakawa su samu nutsuwa, to ana subsidy.
Idan dai mun fahimce ka cewa fa Najeriya kai a wurinka bata sami yanci.
Mahimman abubuwa. Gaskiya bata sami yanci ba.
Alhamdulillah, Allah ya nuna mana. Kuma su shugabannin waɗansu sun ce kamar inda gwamna ya faɗa, Najeriya ci gaban da ake so har yanzu bata kai shi ba. Gwamna ne ya faɗi wannan. Kuma su ne shugabanni. Kuma in sun faɗa, su suka san ci gaban da suke so su ƙaro da shi wajenmu.
Haka zalika Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki shi ma 'yancin ya kalla.
Ni ban ga wani 'yanci da aka samu a ƙasar nan ba.
Tarihi yana da muhimmanci a cikin rayuwarka, amma idan ka kalle shi a zahirance, me muka cimma a nan gurin? Ni gaskiya gwamnatin tarayya ta matuƙar burge ni, duba da ita kanta ta tabbatar da ba a cimma komai ba, wata nasara za ta iya kirgawa yasa ta dakatar da wannan bikin independence ne. Ya rage al'ummar gari su tsaya su karatun ta nutsu, su wa kansu faɗa. In an ce abu tarihi ne, me ka cimma daga wancan lokacin zuwa yanzu, gaba ka ci ko baya? Idan babu wani ci gaba, me amfanin ka zo kai tarawa kana tsalle akan abin da baka yi nasara a kansa ba?
Yanzu ta yaya za a samu ci gaba?
Ta hanya guda ɗaya ce, matasa su tsaya su san kansu.
Sai dai abokin aiki Adam Abubakar Inda ya yi komi, inda za a ji shi da 'yan gwagwarmaya irin su Kamar Umar Hamisu Kofar Na Isa, shugaban ƙungiyar nan ta SETSAC, wanda ya dubi batutuwan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi.
Shugaba Bola Tinubu da gwamnatin shi gwamnati ta 'yan magoro wasa kansa da kansa. Abin da suka yi da wanda ba su yi ba kullum ya wa kansu ke su ce sun yi. Duk wanda ya kalli ƙasar nan, zamantakewar da ake ciki tun daga karɓar wato gwamnatin Tinubu zuwa yau, tun da magana ake ta abubuwan da ya faɗa, abubuwa lalacewa suke yi ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar zamantakewar al'umma, shi kanshi abubuwan da suke riƙe da tsayuwar tsarin demokuraɗiyyar. Idan muka ɗauki abubuwan gaba-gaba, shi gwamnatin Tinubu ta ci gwamnatin da ta kassara demokuraɗiyya, domin bambancin da ake da shi na separation of power, rabon iko, ɓangaren majalisa an haɗe sun zama 'yan amshin shatar gwamnatin tarayya. A demokuraɗiyyance, kundin tsarin mulkin ƙasar nan da akan sa muke tafiya tun da aka dawo tsirin tara zuwa yanzu, an fifita walwala da tsare rayukan al'ummar Najeriya a matsayin primary responsibility.
To su ma fa hukumar Karota ba a ba su a baya ba, domin mai magana da yawunsu a nan Kano, Abubakar Ibrahim Sharaɗa, ya bayyana cewa shugaban hukumar Injiniya Faisal Mahmud Kabir ya miƙa saƙon taya murnarsa ga gwamnan Kano da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
Hukumar Karota tana taya Gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da al'ummar jihar Kano murnar cikar Najeriya shekara 65 da samun 'yancin kai. Haka kuma hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Injiniya Faisal Mahmud Kabir, na taya gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, jami'an gwamnati da kuma al'ummar Kano baki ɗaya murnar cikar Najeriya shekara 65 da samun 'yancin kai. Wannan rana ce mai tarihi, tana tuna mana muhimmancin haɗin kai, zaman lafiya da bin doka da oda wajen gina ƙasa. Haka zalika hukumar Karota na kira ga al'ummar Kano su gaba da girmama dokokin hanya, su guji karya ƙa'idojin tuƙi.
Tare da baiwa jami'an tsaro haɗin kai domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a cikin jihar. Sannan hukumar na miƙa godiya ta musamman ga Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa irin ayyukan alkhairi da ci gaba da yake aiwatarwa a Kano, musamman fannin inganta rayuwar al'umma da samar da tsari mai nagarta. Allah ya ƙara ɗaukaka jihar Kano da kuma albarkaci Najeriya.
To muna addu'ar Allah ya ƙara bunƙasa ƙasarmu Najeriya, ya kuma kare mu daga dukkan abin ƙi, ya samar mana da dukkan ci gaba da muke gani a wasu ƙasashen, ya kuma taimaki shugabanninmu ya musu jan gora yadda za mu samu adalci. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaida Baba Abu. To da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne ɗawainiyar sada ni da ku tare da taimakon 'yan biyar sarakan Zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki kuma ya sanya min idanu, ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.